Rayuwata.
Mai sauraro, Assalamu alaikum. Barkamu da wannan lokaci, sannunmu da arzikin sake haɗuwa a cikin wani sabon shirin Rayuwata daga nan sashen Hausa Radio France International RFI. Sunana Zainab Ibrahim. A yau shirin Rayuwata zai duba matsalar kula da marayu da ke zama babban ƙalubale ga iyaye mata da dama da al'umma, musamman a wannan lokaci. Mata da dama kan tashi da marayu tsakanin 2 har zuwa 10, wasu ma har sama da haka bayan rasuwar mazajensu, abin da kan jefa su cikin wani sabon tashin hankali na rashin tabbas ko madogara don ba yaran kulawar da ta dace. Iyaye mata kan sha baƙar wahala, wasu har su kauce hanya duk dai don neman abin rufawa kansu asiri. Ko ya batun nan yake? Kuma ina mafita? Shirin Rayuwata ya leƙa Jamhuriyar Nijar don tattauna batun. Kuma baƙinmu sun haɗa da Fatima Yakuba, wata uwa da aka bar wa 'ya'ya takwas marayu, sai Mamman Sani da ake kira Bala, magatakardar ƙungiyar Alyatama da ke ɗaukar ɗawainiyar marayu kusan 300 a faɗin Nijar. Amma kafin nan, ga rahoton da Aisha Shehu Kabara ta haɗa mana a kai.
Rayuwata.
Maimuna Ibrahim na daga cikin waɗanda aka ɗauki nauyin jikanta a cibiyar kula da marayu ta Alyatamma. Ta faɗa mana yadda suke shan wahalar kula da marayu saboda rashin tallafi daga dangin iyayensu.
Tana bikin shi ta hito, uban ya rabu da su. Tana nan wurina na shan nono, rashin ta kama ta sai ta rasu. Su an bar da su har shi ma ya zo ya rasu, ba wanda ya zo ya amsa. Sai kanin uban su guda ya dan kula da su, shi ma ba har Allah mai. To ni ban da shi cikin dangin uba ba wanda ma na sani, au mace au namiji. Wayan yara sai dai Allah sai annabi sai ni o kakasu.
A jihar Maraɗi Alyatamma na da marayu 75, maza 65, mata 10. Zayyani Sa'idu na daga cikin marayun da ke aji na huɗu a makarantar firamare, ya bayyana yadda ake kula da su a wannan wuri.
Ana ba mu tarbiyya, abinci da nan da nan gida ana ci nan ana ƙoshi. A kula da kai, in ka ci in ba ƙoshi ba ƙara ma. Ana koyar da mu da Faransai da Larabci.
Shi ma Abubakar, wani marayan na daban, ƙarin haske yi kan rayuwa a gidan marayu, musamman ma idan babu lafiya.
Muna da ɗaki da gado. Nan kuma ana koya mu karatu. Kamar ana koya mu tawhidi da Alƙur'ani da kuma manzumat da dai sauransu. Burina in zama soja. In mutum bai lahiya ana ba shi abinci kenan a baya magani. A gan Allah ya kawo sauƙi, in bai samu sauƙi ba sai a kai shi likita.
Dangin maza dai yana da rauni sosai wajen taimakawa marayu, abin da ke jefa iyaye mata cikin haula duk da irin albarkar da ke ciki, in ji Malam Ashiru Salifu, wani malamin addinin Islama.
Duk wanda yake ma'auraci, lokacin da kake rayuwarka ka yi ƙoƙari ka tallafa ma matarka ta zanto tana da sana'ar da za ta yi. Tana da sana'ar da tun da rayuwarka tana iya ta amfani iyalinka. Yana da matuƙar mahimmanci domin idan ka mutu, ɗan uwanka, magajinka ko ƙanarka bai iya sai da keken shi ya biya ma ɗan lakwal.
Yanzu haka dai marayu a Maraɗi sai ƙaruwa suke yi a irin waɗannan cibiyoyi. Alyatamma kaɗai na da takardun yara 1,000 da ke son a ɗauke su.
RFI.
To madalla, an gaishe da Aisha Shehu Kabara da rahoton nan. Yanzu sai hirarta da Fatima Yakuba, uwa da aka barwa 'ya'ya takwas marayu.
Wa'annan yara ba mai tallafa musu sai Allah, sai irin wanga taimako in ya samu. Dangin babansu wanda dai ke dole dai a yi uwa ɗaya uba ɗaya, kuma yanzu dai ba su da ko guda sai guda ƙwara mace guda. Ba uwa ba uba, kuma yayan shi shi ma ya rasu. Sai nike ɗauriya da su sai in Allah ya kawo irin wanga tallafi.
Sana'ar me kike yi?
Sana'a hakan ga ina sai da kayan ƙoshi, kayan koli dai ba abin da bani. Cikin ikon Allah ko da ya ƙare kuma da kun san Allah ya ce duk mai taimakon maraya Allah yana tare da shi. Ko babu abin kuma cikin ikon Allah Allah sai ya kawo shi. Muna ci muna sha, alhamdulillah.
Akwai kira da zaki musamman ga dangi da ya kamata a ce sun kama muku?
Insha Allah, da ce maka wagga makaranta da muka kawo yaran muna wannan gudu tunda ko dangin su kowane suna karatu. Akwai lakwal akwai karatu, ba mai zaman banza. Tunda muna gurin yadda Allah ya taimaka mu, muna watan Allah ya taimake su su tashi kan tarbiyya ta ƙwarai. Ko bari bari su ta ishi kan. Amma haka nan Allah ya ba mu dauriya muna tattaki tare da su. Masha Allah muna da yawa ba adadi.
Zalla ma yanzu Allah na tuba sai a ce duk mun hiya. Akwai mai ɗaya, akwai mai biyu, akwai har akwai ma wadda ta yi.
To yaya kuke kallon irin waɗannan ƙungiyoyi da ke tallafawa marayu?
To mu dai kawai an ga cibiyoyi muna ta godiya gare su, mu dai ba abin da za mu ce musu sai dai Allah ya saka musu da firdausi.
Sabon tashi on the beat.
Allah sarki marayu, marayu ni ina tausan marayu, sabida sun rasa ummansu, waɗansu sun rasa abbansu. Marayu, marayu. Na sako Ubangijina wanda shi ya ƙage raina, masani na sirrikana, yi salati gun nabina, Mahamudu shugabana, gatan dukan marayu, marayu.
To masu saurare, Rahama Madobi kuka saurara cikin waƙar Allah Sarki Marayu. Da fatan Allah ya shige mana gaba. To ba tare da ɓata lokaci ba sai tattaunawar shirin Rayuwata da Mamman Sani, wato Bala magatakardar ƙungiyar Alyatama da ke ɗaukar ɗawainiyar marayu a Jamhuriyar Nijar.
Nyame muna da maraye 196, 113 maza ne. Mun ɗauke su cikin jihohi guda takwas da ba Nyame ba. Sauran kuma 'yan mata ne 83, su kuma mun ɗauke su a Nyame don su ba su da wurin kwana, suna zuwa su wuni, bayan la'asar su koma gidansu. Don tsarin mu shine mu yi orphelinat Nyame, mu yi shi a Maradi, kuma mu yi shi a Tawa. Nyame za ta kula da Doso da Tilaberi, Maradi ta kula da Maradi da Difa da Zinder, Tawa ta kula da Tawa da Agadas.
Kamar marayun nan, me kuke koyar da su?
Ana karantar su karatu wannan na musamman na lakwal na boko na gwamnati, program kin na gwamnati. Bayan program na gwamnati in suka kare da marace sai su na tarbiya na islamiyya.
A ɓangaren ciyar da su fa?
Abincinsu da shansu da cinsu duka da karantawar su duka kan wannan ƙungiya take. Ƙungiyar kuma mun san da wanda duk ya shiga cikinta akwai abun da zai basuwa shi da kanshi. In wata wata ya ɗauka, in shekara ne, ga abun da zaka basuwa, shi ya san wanda za ya sa za ya ba da su. Na biyu, akwai mutane da ke taimakawa. Ko wani lokaci alhamdulillah mutane suna kawo taimakon su, saƙon shinkafa guda da saƙon shinkafa biyu, litar 5 na mai. Abinci dai ga yanan mutane suna tausayawa, suna kawowa lokaci zuwa lokaci.
Kamar wane lokaci kuke sallamar su?
In muka ɗauke su kama lokacin rentrée octobre, sai cikin vacances, fin juin. Kamar da program kin gwamnati dai wanda yake cewa haka ne, ga ranar da ake fara karatu, ga ranar da za a tsaida karatu. Muna ɗaukar yaro shekara 6 ko shekara 7, don in ya zo wajen mu sai ne za ya fara. Muna bin shi har jami'a. In ya kai ya college, ya kai shekara 15 zuwa 18, lokacin dole mu hidda shi cikin internat. Ƙa'idar shine gwamnati takardunta bai kamata yaro duk da ya kai shekara 18 ba a bar shi cikin internat, sai an ba da authorization. Kenan da ya yi brevet kin shi za ya hita ya koma wajen iyayen shi ya fara lycée ko kuma ɗan centre technique. Amma muna nan biye da shi, muna ganin karatun da yake yi, in akwai gyara akwai conseiller da pédagogie da nan tare da mu da chargé de la formation duka.
Mamman Sani kenan, Bala magatakardar ƙungiyar Alyatama da ke ɗaukar ɗawainiyar marayu a Jamhuriyar Nijar.
Kuna son bayyana ra'ayoyinku ko kuma ku yi tambaya? To ku aiko da saƙon murya ga shirin Rayuwata a wannan lambar: +234 908 88 88 990.
Gare ku masu saurare, ya kuke kallon koken mata a kan matsalar kula da marayu? Wani kira ko shawara kuke da ita a kai? Muna dakon ra'ayoyinku. A madadin sashen Hausa, Radio France International RFI, musamman Aisha Shehu Kabara da ta taimaka wajen haɗa shirin. Zainab Ibrahim ke cewa mu huta lafiya.